Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. A bar mu ƙasar Uganda, inda Yoweri Museveni ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Uganda da kashi 68 bisa 100, ya doki mai adawa Kizza Besigye. A can ƙasar Niger an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu a Niger, inda shugaban Muhammadu Isu ya bayyana fatan za a yi a gama cikin kwanciyar hankali. Bari mu leƙa ƙasar Misira, inda masu safarar taxi a birnin Alkahira sun yi zanga-zanga nuna ƙin jinin 'yan kabu-kabu da suka ce sun kwashe musu kasuwa. Sudan ta Kudu, asusun ɗallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi roƙo da agaza masa da dala miliyan 75 domin samar da kayan karatu ga yara miliyan 1.800 waɗanda ba su makaranta a yanzu haka. Ƙasar Zimbabwe, inda shugaban farko na ƙasar Zimbabwe Robert Mugabe ya yi bikin cika shekaru 82 da haifuwa. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.